Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne ke muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran wannan rayuwa tamu domin gabatar da sharhi ko tsokaci dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. A wannan mako da yi ba sabon batu za mu ɗauka ba, domin kuwa za mu ɗora ne daga gurin da muka tsaya a makon da ya gabata kan batun nan na auratayya a ƙasar Hausa ko kuma al'ummar Musulmi, sakamakon yadda Hausawan ke da kaso mai gwabi a ayar mabiya addinin. Idan ba a manta ba dai, a makon da ya gabata mun tsaya ne a daidai gabar da muke zayyano matakan da ya kamata Hausawa da mahukuntansa su ɗauka domin gyatta sha'anin auratayyarsu. Akwai buƙatar al'ummar ƙasashen Hausa ta koma amfani da tsarin nan nata na fara tankwara yara zuwa tafarki madaidaici tun suna ƙanana, domin gudun kaiwa ga matakin gaza tankwaruwar a daidai lokacin da tarbiyyar bata wadace su ba. Domin kuwa a wannan zamani dai akwai iyayen yara Hausawa da dama da ke da imanin cewa ba daidai ba ne a ladabtar da ƙaramin yaro sakamakon laifin da ya aikata, inda har ma wasu ke ganin zalunci ne. Lamarin da ya sanya yaran Hausawa da dama sun kangare ne sakamakon damar aikata laifukan da aka ba su suna ƙanana, da zummar cewa sai sun girma ne za a tsawatar musu ko kuma a hukunta su, lokacin da tuni suke ganin sun kai matakin da za su iya baiwa kansu kariya daga duk wani abu da bai yi daidai da son zuciyarsu ba. Balantana uba ko uwa ko kuma yayu su samu zarafin tankwara su. Aikin gyaran tarbiyyar da ya tabbatar da misalai marasa daɗi, domin an sha samun 'ya'yan da suka tara wa iyayensu gajiya sakamakon tsawatar musu kan wasu laifuka da suka aikata a lokutan girma. Lamarin da ke haskawa iyaye hanya cewa ku yi duk mai yiwuwa domin tankwara 'ya'yanku zuwa tafarki madaidaici kafin su girma, domin kuwa 'yan magana a ƙasar Hausan sun ce itace tun yana ɗanye ne ake iya tankwara shi. Babu shakka waccar dama ta iyaye su tankwara yara tun suna ƙanana domin ganin sun rayu bisa tsari irin na tarbiyya abu ne muhimmi wajen tabbatar da nagartar auratayya, domin kuwa 'yar manuniya ce da ke cewa iyayen na da ta cewa a kusan dukkanin al'amuran rayuwar ɗa ko 'ya. Don haka da su ne za a haɗa a zaɓa wa 'yar mijin da ya dace da halayyarta, yayin da shi ma ɗan a zaɓa masa matar da ta dace da halayyarsa, lamarin da a ƙarshe zai haifar da zamantakewar aure mai albarka. Tun da dai an ƙulla auren ne da masana halayyar mijin da matar baki ɗaya tun ma kafin su san kansu, balantana kuma a yau da suka san kan nasu. Kuma bayan a yau da iyaye da dama a ƙasar Hausa ke ganin wayewa ce ko kuma ilimi ne, yayin da wasu ma ke ganin yanci ne a ƙyale yaro ko yarinya ta yi duk abin da ta ga dama, tun da dai ba a fara rubuta mata zunubi ko lada ba, balantana a ce ta halaka ko ya halaka. Mugun renon da shine ke sa 'yan mata yin gaban kansu wajen zaɓin miji, yayin da su ma Samaru ke zama manyan alƙalan kansu a yayin zaɓin matar aure. Matsalar da tuni ta buɗe ƙofa babba wajen ta'azzarar matsalar mace-macen aure a tsakanin al'ummar Hausawa, yayin da duniyar fasadi kuma ta yi cikar kwari, lamarin da ya sanya kyawawan al'adun Bahaushe ke ci gaba da mutuwa a kowace rana, musamman ma ta fannin suturin al'ummar Hausa da ke da alamun mutunci da karamci. Akwai buƙatar al'ummar Hausa ta kuma amfani da tsarin nan nata na tabbatar da yara cikin hidima a kusan koda yaushe, wala Allah ayyukan hidimtawa iyayen ne ko yayu ko ƙanne ko kuma su kansu yaran. Balantana su ma makwabta da ya kamata a ce an ware wa yaran wani lokaci domin hidimta musu, lamarin da ko shakka babu na ƙara danƙon zumunta da kuma dunƙule Hausawan a matsayin al'umma ɗaya. Babu shakka wancan mataki na samar da abin yi ga yara a mafi rinjayen lokutan su cikin kowace rana mataki ne da zai taimaka wajen ginawa zukatansu nagartaccen tunani, tunda dai ita ƙwaƙwalwa na haɓaka ne gwargwadon yadda aka dage wajen amfani da ita. Lamarin da ke haska maka cewa shiri ne ake wa yaron ko yarinyar domin amfani da kansu da ma al'ummar su baki ɗaya. Yayin da a gefe guda kuma matakin samar da ayyukan yin ga yara zai zame musu garkuwa daga duk wani mugun tunani da shaiɗan zai kimsa musu, ballantana kuma tasirin muggan abokai da za a iya cewa yaushe ma suka gansu, balle a kai ga matakin kimsa musu sharrin mugun tunanin da ba a taɓa jin wanda ya gama lafiya a rayuwa da shi ba. Kuma ko da gida ya biyo shi ko ta biyo ta, yaushe ma ta samu ko ya samu lokacin zama, tunda dai yana can ko kuma tana can a hidimar kammala ayyukan da iyaye suka tsara. Tsarin da ko shakka babu sai yi maganin ta'adar zaman kashe wando ko kuma atamfa a tsakanin matasan Hausawa, yayin da a gefe guda kuma ya ba su damar samun ƙarfin jiki da jarumtar yin aiki tukuru domin dogara da kai. Na haka zai wahala a ci ya ga sarki matar da aka aura masa a dalilin lusarancin gasa gudanar da ayyukan noma. Gudanar da ayyukan noman da ke a matsayin babbar hanyar samar da abinci ga al'ummar duniya. Aikin noman da ke da gata babba a ƙasar Hausa sakamakon faɗin ƙasar da Allah ya hore wa al'ummar. Don haka babu ɗan Bahaushen da ya isa ya kukan talaucin yunwa, sai dai talaucin mutuwar zuci. Wancan tsari na koyar da yara gwagwarmayar rayuwa tun suna ƙanana ne Zai kuma taimaki 'ya'ya mata a yayin zamantakewarsu ta aure, domin kuwa zai wahala kaji an ce matan da suka sami irin wancan horo sun saba da mazajensu a dalilin ganda ko lalaci. Balantana kaji an ce ta zauna tun kurbata sana'ar komai, ko kuma a ce ta dogara kwacokan ga ɗan abin da mai gidan ya murmutso ya zo da shi gidan. A'a, sai dai ma kaji an ce ita ce ke baiwa mai gidan rance, lamarin da ko shakka babu sai taimaka wajen ƙara danƙon ƙauna a gidan auren. Kuma bayan a yau da iyaye da dama a ƙasar Hausa ke ganin alherin barin yara saka kai, yayin da a gefe guda kuma suke musu hidimar da suke buƙata maimakon a ce 'ya'yan ne suke musu. Lamarin da ya kai jallin da ana samun 'yan mata a gida riɗi-riɗi, amma ko girki ba su iya ba, ballantana wanke-wanke ko shara, ayyukan da iyayen 'yan matan ne ke yi a gidan, yayin da su kuma yaran ke can kwance a ɗaki tare da ƙawaye suna kallon fina-finan tsaraici da kuma sauran shafukan yaɗa fasadi. Nau'in 'yan matan da ko kaɗan ba sa iya zaman aure tun da dai ba su sami wani abu da ke da alaƙa da hidima ba, ballantana ladan da ke tattare da ita. Don haka duk mijin da ya auri irin waɗancan 'yan mata dole ne ya yi haƙurin hidimta musu maimakon su hidimta masa, ko kuma ya sallame su su koma duniyar zawarci, inda a can kuma suke koya wa samari mugun karatun yadda ake baɗala ko fasadi. Akwai buƙatar malaman addini na gaskiya, ba 'yan ciwa-ciwa ko damfara ba, su faɗakar da al'ummar Hausawa dangane da haƙiƙanin matsayin aure da kuma yadda ya kamata ya zama, musamman ganin yadda daɗewar tsarin ta sa wasu Hausawan ke wa auren kallon matsayi irin na al'ada. Al'adar ma irin ta biyan buƙatar ɗa namiji da kuma 'ya mace kaɗai, samfurin biyan buƙatar da dabbobi ma na yin ta, duk da cewa su dabbobi ba su da hurumin shiga wuta ko aljanna. Sake faɗakar da al'ummar Hausawa cewa aure fa ba al'ada ko yayi ko kuma sha'awa ba ne, lamari ne da zai taimaka matuƙa wajen sake saita fahimtar Hausawan dangane da auren, ta yadda za a daina shiga rayuwar auratayya da ka ba tare da wani abu da ya danganci ilimi ba. Domin idan ka kalli yadda bukukuwan aure ke gudana a ƙasar Hausa cikin wannan zamani, za ka gane cewa tabbas bukukuwa ne da ke da ƙaranci matuƙa ta fuskar amfani da al'adun Hausawa, ballantana kuma addinin Musuluncin da suke tutiya da shi. Yayin da a gefe guda kuma aƙidu da al'adun Yahudu da Nasara ne suka kankane bukukuwan, ta yadda ko da bukukuwan 'ya'yan mutanen da ake ganin suna riko da addini ba su tsira ba, ballantana kuma matasan da ke fahari da addinin iya baka, lamarin da ke haska mana cewa nagartar al'ummar Hausa za ta ci gaba da durƙushewa kenan matuƙar ba a ɗauki matakan gyara tsarin auratayyar da Hausawa ke amfani da shi a wannan zamani ba. Masu kallo da sauraron wannan shiri, ɗan abin da muka iya tattaro muku kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.